Ga shi nan dai muna ga komai ya zo, amma lokaci dai abu dai ta yi ƙarfi dai. Abin yi na da yawa kuma ɗan sungullan tuna ko mai da yara sukulu in gashi nan gari dai ya mana, gari dai na da zafi dai tukunna dai. Ba mu san abin da Allah zai yi ba, amma ba za mu ci maka muna da kuɗin rentrée ma cikin ɗaki a ajiye ba Allah. Amma ba mu san abin da Allah zai yi kafin lokacin rentrée ya yi ba gaskiya. Amma gari in ma ta yi ɗan ƙarfi, shi da kawai Allah ya gyara. Mu shine fatan mu kenan kawai, amma ba abin da za mu ce tun da ke muna da lafiya. Shine godiyan da za mu yi wa Ubangiji kenan, muna da lafiya kuma muna samu na ci da sha. Amma yanayin garin in kam sai dai kawai Allah ya sauwaƙa dai kawai, Allah ya gyara.
Wallahi ba abin da za mu ce shi godiyan Allah. Gaskiya gari ya yi ƙarfi, iyaye gaskiya suna ƙoƙari. Gashi sukulu an ƙara kuɗi ko a ina, yanzu ba mu san dai ya za mu yi ba. Eh, alhamdulillah, wallahi sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari. Ko da ke waɗansu ba su samu sun ci examen ba, amma da yawa sun yi ƙoƙari. Muna roƙon Allah dai Allah ya ba ma wanda ba su samu ba sa'a shekara.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Da farko muna fara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci kuma ya kawo kwa zuwa gare mu. Kun san dai mu iyayen yara ba mu da wani abin da za mu yi, sai dai kamar da Hausa ke faɗa, tanadin zaune ya fi na tsaye. Kamin lokaci ya zo ya kamata duk wani shirye-shirye zamana mun kammala, saboda in lokaci ya zo komai shi zo mana sawaƙe. To shine dalilin da yasa kun ga muna fara saya ma yara fososhi, kuma muna ƙoƙarin rubuta su a sukulu da sauri, saboda kada mu zo mu samu matsi nan zuwa gaba. Shine dalilin din.
To, taskaraaji man, yimɓe ngetta Allah, yetta annabiijo Allah. Kujeji man ɗo yaha saatugo na ba naane. Ha écoleji man ɓe wi ɓe ɓesdi ceede pension, livreji, ɓe wi ɓe sanji livreji. To, Allahu alam, min yottay luumo man min laari kam. Amma atmosphère man no min laarirta ɗo kam, wonan un peu difficile kam. Amma ayi goɗɗo wi Allah ɗon kam timmi. Alhamdulillah, min ɗo rena min nasta luumo min laara. Pour le moment mi yahay mi hoyi prospectus je livreji, kayeji, mais mi yahan to Allah muyi, mais min nani ɓe ɗo sinka yaasi. Ceede wala, kujeji ɓesdi. To Allah wallu en. Allah wallu en bannin.
Maganar rentrée scolaire ya zo. To, Ubangijin Allah, mu duka iyayen yara ne, Ubangijin Allah ya ba mu sa'a, mu samu kowa ɗan shi ya koma makaranta lafiya, kuma Allah sa su koma lafiya su gama lafiya. Amma lokaci kam yawa kowa ƙarfi. Amma alhamdulillah, abin da Allah ya ba wa mutum, kada ya jira ya ce zai ajiye ɗa a gida. Abin da yake da shi ya kai ɗan shi. Su ma malamomi su ma suna jin bayani idan ba ku da shi. A gida, idan ba ka da shi, kai musu explique, yana suna ji ne mu mata. Su ma idan muka suna ji, su ma idan muka explique nasu kam muna ji. To tun da muna ji, idan mutum yana ɗan shi lokaci da ya jira ya ce sai na
Manyan yara da kuma ƙanana, wanne ya fi tasiri?
Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a su samu, su kuma Allah ya sa ya amfani da kuma abu mai albarka.
Rentrée scolaire muna nan muna yaƙi kamar da muka saba yin yaƙi da tura yaran mu a makaranta. Amma kuma akwai babban matsala a zango. Yau yaro yana sukulu, ka gane ba, a wani wajen fanni sai ga ya tsaya ba hali, ka gane ba, iyaye ba su da hali ko kuma iyaye sun mutu, yana nan yanzu ya zama orphelin shi kadai, ba damar ci gaba. To a nan ne yara suke ɗauko wani hanya daban. Amma da ONG za su iya ɗan taimakawa, duba problème yara, a duba mana problème éducation yara. Mu ma muna yi, amma su ma su ɗan nasu ɗan gudunmawa, ko ba haka ba?
ONG kawai kake kira ko akwai wanda kake gani za su iya wani?
To, idan ake magana ko ONG ko gwamnati ko kuma Su leader politique mu, su ma su ɗan sa ɗan taimako a samu a tura yara sukulu. Ummul aba'isin problème zango kenan. Idan aka samu aka shawo wannan fannin, to yau gani abu zai
ana iya ƙoƙarin tashi.
Yawa, yawa, shi ne.
To, sai dai kuma abin da zan iya karawa, sai dai kaman muna da kaman irin 'yan anguwa masu ɗan hali, masu ɗan hali za su iya su zauna su yi recenser, su yi recenser kaman yaran da suke kaman salle d'examen, akwai da suke probatoire, akwai da suke bac, akwai da suke BEPC, da iyaye ba su da hali, to za a iya yi épauler su, ko a samu musu aiki, ko kuma a biya ko da ne serait-ce que ɗan sauran abin da ya gagari iyaye don su samu su ci gaba da ci examen su. To masu examen kuma a samu akwai su concours, akwai su bourse da ake bayarwa, to a taimaka a dinga kawo mana anguwa, mu ma na taimaka ma yayanmu. To zai taimake mu da gaske, zai sa mu kuma mu daina tafiya roƙon mutane a taimaka mini, a yi kaza, a yi kaza. To kaji.
Assalamu wa rahmatullah wa barakatuh. To, abin da dai zan ce na farko, muna wa Allah godiya, shine alhamdulillah rabbil alamin. Sannan muna wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati, Allahumma salli ala Muhammad. Na uku, abin da zan ɗaura shine, shi Annabi ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Kowane ɗaya daga cikin ku yana da abubuwan da aka ba shi kiwo, kuma duk abin da aka baka kiwo za a tambaye ka. To yara dai suna daga cikin manyan abubuwan da aka ba wa kowane magidanci amana. Matuƙa matar shi ta haihu ya samu yaro, to na farko Annabi ya ce ya kyautata, shine ya me, ya zaɓa masa suna mai kyau. Sannan idan kwana 7 ya yi, a zo a yanka yaro rago. To idan yaro ya data, a ringa koya masa sallah. Bayan sallah kuma a ringa koya mar karatun Alkur'ani. Na farko Fatiha da dai surori na Alkur'ani. Saboda me? Neman ilimi, shi Annabi ya ce farida ne, farilla ne, talabal ilmi faridatun ala kulli muslimi. Neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi. To kai kuma ɗa a uba da aka baka kiwo, sai Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ya ku wanda kuka yi imani, ku tsamar da kanku da iyalanku daga wuta. To babbar hanyar da ake tsamar da mutane daga wuta shine hanyar neman ilimi. A san karatun Alkur'ani, a yi karatun ilimi daban-daban, su hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Sayyidina Ali yake gaya mana, ya ce, "Addibu auladakum bi salasati khisal." Ku koyar da 'ya'yanku abubuwa guda uku. Na farko sai ya ce, "Hubbu nabiyikum," ka koyar da yaro san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka koyar da shi kuma ka koyar da shi ne, "Addibuhum bi qira'atil Qur'an," koyar da yaran ku karatun Alkur'ani. Sannan na uku da hubbu ahli baiti, san ƴan uwa ko kuma bayan Annabi, misali wanda aka ce mutum sharifi ne, to su ma ku ringa son sharifai saboda jinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wajen ilimi a mai da hankali. Karatun Alkur'ani shine babba. Duk wani abu in baka da Qur'ani ragegge ne. Dan me? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iqra'ul Qur'an," ku karanta Alkur'ani, fa innal Qur'ana, ku san fa Alkur'ani, yati yawmal qiyama, shi Alkur'ani zai zo da kafarsa, me, shafi'an li ashabi, zai ringa ceton abokansa. Su waye abokansa? Wa'anda suka haddace shi, wa'anda suke karanta shi da safe da yamma da daddare da koyaushe. To wa'annan su ne abokan Alkur'ani ranar tashin kiyama. Duk wanda bai yi karatun Alkur'ani ba, wallahi sai ya yi nadama, sai ya yi da na sani. Za ka ga ɗa ya zo ya riƙe ubansa ya ce, "Kai ka cuce ni, baka kai ni karatun me ba, karatun Alkur'ani. Na gama rayuwata ban da ilimi, yanzu gashi wuta za a kai ni, sai dai mu je wuta tare." To Saboda haka wajibi ne mu koyar da 'ya'yanmu karatun Alkur'ani da duk fannoni na ilimai da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda su zama ne, su zama masu ilimi. To a karatu kuma a nan ake samun tarbiyya. Duk wanda ya samu karatu, za ka ga yaron da ya karatu na addini, ya samu malami wanda ya koyar da shi, za ka ga yana da tarbiyya. Sannan Allah zai hore ma yaron. Saboda me? Kai ma ka bi Allah, haƙƙin da yake kanka na yaron ka sauke. Yanzu za ka ga yara ba sa bin iyayensu. Uba ka ce yayi kaza, yaro ba zai saurare ka ba. Ba dan komai ba, kai ma baka ba da haƙƙin Allah akan yaron ba. Baka kai shi makaranta ta Qur'ani ba, baka kai shi makarantar hadisai ba, bai da ilimi. Shi abin da ya sani duniya, saboda me? Kuɗi kawai yake ganin shi ne wani abu. To duk wanda ka kai shi makaranta ana koya mar Qur'ani, to yana ƙara nutsuwa, kuma Allah yana ƙara mar me? Nutsuwa da zuciya da kuma dangana. Allah ya ce, "Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah." Sai ya ce, "Ala, ku saurara ku ji, bi zikrillah tatma'innul qulub." Duk inda ake neman nutsuwa da hankali da tarbiyya, sai a karatun Alkur'ani. Duk wanda ya karanta Alkur'ani, yayin da yake karatu yana da me? Yana samun nutsuwa. To koyaushe zuciyarka tana da nutsuwa, kuma za ka ringa mai haƙuri, akwai ko babu, za ka zama mai dangana. Za ka ga yaro, abin da yake sa yara sata rashin dangana. In yana da kaɗan, shi mai yawa yake duba. In babu, ba zai iya haƙuri ba. To duk wanda yake yawanta karatun Alkur'ani, Allah zai ba shi dangana, kuma zai ba zuciyar shi mai nutsuwa, zai zama mai ilimi. To idan ya yi ilimi, sai kaga shi ma ya zama mutumin kirki, yana nusar da mutane. To saboda wannan bin Allah da ka yi, ka zo aka zo aka bi ka koya yaronka ya zama mutum, ya zama mai ilimi, to Allah zai sa albarka a gare ka, kuma ya sa albarka ga wannan yaron har ga zuriya gabaki ɗaya. To ranar tashin kiyama, wa'annan yaran su zaka ga suna nemo mai iyayensu, suna ceton me? Allah ya ce, "Summa aurasnal kitaba allazi nastafaina." Ku sani ba akwai wanda muka gadar musu da me? Alqur'ani. Sai ya ce, "Fa minhum zalimun li nafsi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah." Akwai daga cikin su suna zaluntar kansu, akwai kuma waɗanda su suna nan za su yi laifi, za su yi alheri, akwai kuma wanda su Allah suke bi gaba ɗaya. To gaba ɗaya Allah ya ce in dai ka haddace Alkur'ani, kai ɗan aljanna ne. Ba kai ba, Allah ya ce za ka ceci zuriya, zuriya gaba ɗaya, ba uban ba, ba uwar ba. Don su mahaddata Alkur'ani ranar tashin kiyama suna da crown, abin da ake sa wa ɗan sarki. Duk wanda ka gani da crown, to mahaddacin Alkur'ani ne. To kaga wannan ba ƙaramin mutum ba ne. Za a ba shi, zai ceci uwar shi, zai ceci uban shi, zai ceci family gabaki ɗaya. To ashe da muna da hankali, da muna da me, mun san abin da ya kawo mu, da gaba ɗaya mu mun bar duk abin da muke, mun dawo Alkur'ani. Ko da ba mu bari gaba ɗaya ba, za mu raba biyu. Ni awa 12 muna neman me? Kuɗi, saboda in ba kuɗi ba zai yi a rayu ba. Kuma mu samu awa 12 muna karatun me? Karatun Alkur'ani. Dan ana an fi so kowa ya haddace Alkur'ani. Aisha take faɗa, ta ce, "Ina mamakin mutumin da ya yi shekara 60 bai haddace Alkur'ani ba." Ta ce, "Wannan abun mamaki ne, me yasa kowace shekara ta ba shi izu nawa? Izu ɗaya." To kaga a shekara 60 ya kamata ka zama mai ka haddace Alkur'ani. To amma yanzu sai ka tara mutane jiya ba su haddace Alkur'ani ba, ba dan me ba? Ba su ba shi muhimmanci ba ne. Duk wanda ya yi, man jadda wajada, duk wanda ya yi ƙoƙari Allah ya ce zai ba shi. To kai ba ka yi, wannan ba ya ta zai haddace, za ka haddace? Ko kuma ka yi, ka samu iya abin da ka samu, sai ka ajiye ka manta gaba ɗaya. Sai muka ruɗe, sai muka koma bayan ya za a yi mu samu kuɗi. Kai ina za ka je neman kuɗi? Daga ina kake neman kuɗi? In ka tashi ina za ka je neman? Sai muka zama bayan kuɗi. Daman Annabi ya ce bai bar mana fitinar da yake ji ba, fitina biyu yake ji, fitinar mace da mai kuɗi. Yanzu duk bautar da muke yi mu samu kuɗi, in mun samu kuɗi ina za ka kai? Mata. To kaga maganar Annabi ta zo. Yanzu a halin da ake ciki, ilimi ya yi baya, Babu ilimi, kuma kullum baya yake yi, amma mu ba ma ƙoƙarin mu farfaɗo da shi. Kamata ya kowane layi a ga ana karatun Alkur'ani, kowane layi da islamiyoyi ana karatun Alkur'ani da hadisai, ba don komai ba saboda mu zama masu ilimi. Saboda idan ba ilimi babu ibada. Ilimi shine ibada. Ko shekara 1000 kai kana bauta, idan baka da ilimi Allah bai karɓa ba. To kaga abin da kai ka zama mai haba'an mansura, kamar baka yi komai ba, ka yi hasara. To amma komin ƙaramin aiki, komin kankantan aiki, inda ilimi, to Allah irin wannan aiki yake so, to Allah zai karɓa. To sai ka zama mutum cikakke, kuma mutumin da ya bi Allah, wanda idan mala'iku suka zo karɓar ransa sai sun ma bishara, saka ji suna ce: "Ya ayyatuha nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli me jannati." To wannan wanda ya ilimi, sai da ilimi. In baka da ilimi ba za ka samu wannan darajar ba. Sai kana da kayi ilimi, sannan ka bi Allah sawu da kafa, ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama shi cewa yi Allah ya ce: "Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu me fantahu." Duk abin da Annabi ya zo muku da shi, ku riƙe shi, ku kama shi gam gam, abin da ya hana ku, ku guje shi. Sai Annabi ya ƙara cewa: "Kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba." Dukkanku za ku shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Sai sahabbai suka ce: "Ya Rasulullah, wa zai ƙi aljanna?" Sai ya ce: "Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad abal janna." Duk wanda ya min biyayya, ya bi ni sawu da kafa, ɗan aljanna ne, in ji wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya saba min, wa iyazu billah, dan wuta ne. Kaga saboda akwai hikima, ya ce: "Man ata'ani dakhala aljanna." Duk wanda ya mun da'a zai shiga aljanna. Amma da ya zo wajen wuta, saboda shi rahimun ne, mai jin kai ne, mai jin kan abin nan ɗinsa, al'ummarsa ne. Haka Allah ya kira shi ra'ufur rahim. Sai ya ce: "Faqad abal janna." Ya ƙi, ya ce zai shiga aljanna ba, zai shiga wuta ba. Sai ya ce: "Faqad abal janna." Kaga ya ƙi aljanna saboda tausayi da son mu. Ba mai son mu irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanda yake son mu, uwar mu ba ta son mu, uban mu ba sa son mu. To shi Annabi shi ya fi kowa son ka. Shi yasa Allah ya ce: "Annabi aula bil mu'minina min anfusihim." Annabi yana da haƙƙi sama da kai kanka. Saboda haka wata rana Sayyidina Umar sai yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Ina son ka sama da daga kaina sai kai nake so." Wato a nan ya bibita kanshi da wa? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce ma: "Har yanzu imanin ka bai cika ba, ya Umar." Sai ya ce: "To yanzu ina son ka sama da kaina, sama da 'ya'yana, sama da matana." Sai Annabi ya ce: "To al'ana ya Umar, yanzu imanin ka ya cika." Allah ya bashi wannan matsayin. Shi ka so shi sama da kowa, ka so shi, ka ba da ranka da jininka da duk abin da kake da shi. Saboda wa? Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma gatan da zai ma, aljanna zai saka, aljanna zai saka. Shi in kiyama ta tashi, shi zai zo ya zama me? Ya zama shi zai ceci rayuwarsa, ai zai ceci mai al'ummarsa. Don me? Ya ce in aka sa sikeli, aka kafa sikeli, za a kira Annabi Adam. Sai Annabi Adam ya tsaya a dama. Ana aunawa a ce: "To ka duba ka ga 'ya'yanka, ba za a cuci kowa ba." Saboda Allah ya ce: "Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara, inna Allah la yazlimu an-nasa shay'a." Allah ba zai taɓa zalunta ku wani abu wani ba. To aka sai ya ce Annabi Adam yana dama, ni kuma ina me? Ina hagu. Idan an zo an auna aikin, to in aka zo za a tafi wuta, ta hagu ake bi. Yace wasu sai an ba su takaddunsu a hannun hagu, an kamo su, za a tafi da su ne wuta. Yace sai in ƙwace, sai in ƙwace, sai in ce su dawo, wuce ku tafi aljanna.
Mala'iku su yi magana ta shiru, waɗannan su tafi aljanna, dole kuma a bari. Shi Annabi haka zai ringa ceto, kai ya ce ba zai bar mutumin da yake da imani daidai ƙwayan miskala zarra ba a cikin wuta, shi zai je shiga wutan. In dai ka taba cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kana da imani ko daidai ƙwayar zarra, Annabi ya ce sai na fito da kai. To haka Annabi yake muna gata, rayuwarsa gaba ɗaya ya bayar a kan me? A kan al'ummarsa. Kai ran da zai mutu, kalmarsa da zai faɗa ta gaba ƙarshe, abin da yake faɗa, ummati, ummati, ummati. Baya ta kansa, baya ta 'ya'yansa, baya ta kowa, ta wa yake? Shi dai al'ummarsa, al'ummarsa, ummati, ummati, ummati. To masha Allah, abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abin da muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa salli ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izza amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Abin da Allah zai ba mu, mu je mu rubuta su. Amma an zo an bi mu gida-gida da wani tikiti, aka ce mana mu zo Carrefour Soya ko mu zo mu karɓi ɗan cahier. Wannan abin da za a ba mu nan ma babban taimako ne, zai rage mana wani abin ɗin, yana da mugun kyau. Insha Allah aka ce mana ran Lahadi mu zo Carrefour Soya.
Kuna gani idan ana yawaita waɗannan taimako har da dama, abin ɗin zai zo muku da sauƙi sosai?
A sosai ma, sosai ma. Wallahi, don ta fannin cahier ba za ka nemi cahier ba, wannan an toshe maka wannan hujin ɗin. Yawwa.
Na wani irin kira kuke wa magabata da kuma waɗanda suke da hali da za su yi a wannan taimako?
To, kiran da muke yi musu, muna fata dai koyaushe aka ba da lokaci, she muna addu'a Allah ya ba su su ba mu. Ba kun gani ba, Allah ya ba su su ba mu. Wallahi, taimako ka yana da mugun kyau. Mu ko muna ta godiya, muna ta godiya. Wannan in mutum ya baka abu, ai ba za ka taɓa ce o'o ba. Godiya za mu yi sosai sosai ma, bare watan azumi abin da ake ba mu nan taimako ne sosai. In an baka bidon mai, za ka soya ɗan makalanka, za ka soya ɗan plantain ka, ɗan wani abinka ka ci. Wallahi ga kanto kuma ka sa ma sha'inka, ka sa ma kununka. Wallahi yana da mugun kyau. Allah, muna ta fata dai, muna ta godiya dai, muna godiya dai. Yanzu na mai cahier nan ba ka gani ba, mun je mun samo pososhi ba komai a ciki, amma mun zuba ido muna jira. Na san za mu samu cahier, za mu samu la craie, za mu samu crayon, insha Allahu. Allah ya ba su, Allah ya daɗa ƙara mana. Yawwa.
To, abin da zan iya cewa, puisque waɗansu mutane sun soma taimakon mu ba, ko za su iya su taimaka mana hakan ɗin sabon possibilité na tashi qu'on puisse retourner à l'école.
Wani quelle classe kike yi?
Seconde zan tafi.
Kina ganin cewa in aka kawo miki tallafi za ki ci gaba da neman ilimi?
Insha Allah.
Na wani kira kike wa waɗanda suke za su iya taimakawa?
Su ma da taimake su, su taimake mu.
Ya sunanki?
Mairamu Inna Musa.
Mairamu. Mun gode.
Alhamdulillah, na farko muna fara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna kuma yi ma shugaban ƙasarmu addu'a, Allah ya ƙara kiyaye shi, ya ƙara kare shi, ya kuma zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya. Duk fitintunu da suke tashi arewa, gabas, ko ta ina dai, Allah madaukakin sarki ya tsare wannan ƙasa, ya kare ta, ya kawo mana stabilité na diman wa da'iman, insha Allah. To, bayan yara kuma sun yi tsawon lokaci, shekara suna karatu, gashi an ba su hutu wanda mun samu mun riƙe su a hannu, mun kula da su tarbiyya, ko in ce mun kula da su karatu na da ya shafi islamiyya. To kuma gashi aski ya zo gaban goshi, za a sake mayar da su karatun boko, wanda kuma dama karatu ne na duniya. Wannan zamani da muke ciki dole sai da shi. Ba yanda za a yi ne ka zama babban ɗan harka, ka zama babban ɗan kasuwa, ko ka zama babban malami, dole sai kana da ilimi na boko, saboda ga muna zaune da Allah haɗa mu zama da mutane wanda ba su jin Hausa, dole sai an yi musu da'awa da Faransanci, kuma sai an yi musu da Turanci, Ingilishi kenan. Kenan muna buƙatar 'ya'yanmu su karanci boko, Su zama wani abu a wannan bokon. Allah maɗauki sarki ya ba su sa'a, kuma ya ba ma 'ya'yan gabaki ɗaya ƙasan sa'a da rabo, wanda kuma suka yi jarrabawa shekarun da suka wuce ko kuma watanni da suka wuce. Allah ya sa wannan shahadodi, diploma da suka samu, Allah ya sa diploma da zai amfane su, ya amfani ƙasar gabaki ɗaya. Sannan kuma da kaɗan an yi tuya kuma an manta da albasa. Wannan gidan TV na Canal Hausa, Allah ya saka muku da alkhairi da wannan irin ƙoƙari da kuke yi dare da rana, ganin cewa kuna sensibilisant 'yan uwa a wannan akwatin TV na Canal Hausa. Allah maɗauki sarki ya yi riko da ƙarfin ku, ya kuma nuna ku akan abin da yake daidai, kuma ku haska ma al'umma abin da yake daidai, insha Allah.
Je me prénomme Justine. On m'appelle Madame Fawa. Bon, pour la rentrée, vous-même, vous savez que c'est pas évident. On se bat un peu, un peu. Le jour qu'on a 10 000, on achète un cahier, on dépose. Quand on a un peu, on peut donner au moins pour l'inscription pour que la place de l'enfant soit quand même rassurée. Oui, oui. Mais sinon, c'est pas facile avec les choses qui ont augmenté. Du coup, les livres qu'on change à tout moment, c'est pas évident. On est obligé de s'adapter. Parfois, tu as les anciens livres, il faut aller changer avec les nouveaux, ça dérange un peu. Mais bon, par la grâce de Dieu, un peu, un peu, ça va aller.
Et qu'est-ce que vous voulez dire aux mamans qui ne sont pas encore prêtes ou bien qui voient que c'est trop fort pour eux ?
Bon, nos enfants sont nos richesses. Nous avons le devoir de faire des efforts et des sacrifices pour eux. Donc, c'est une grâce pour nous. Et on doit se battre tous les jours. Même s'il faut ouvrir une caisse où on peut lancer même 500 chaque jour, ça va aider. C'est pour l'avenir de nos enfants. C'est eux qui seront notre secours de demain. C'est eux qui vont nous soutenir. C'est eux qui vont nous construire les immeubles. Donc, on n'a pas le choix. On doit seulement faire avec. Oui, et Dieu va aider.
Merci.
Merci.
To, abin da za mu ce a wannan sungullan da muke na tanadin kayan sukulu, kayan zuwa makaranta. Mu muna wannan domin sauƙa da iyayen yara. Yau da yawan mutane ba su fahimci haka ba. In ka je kasuwa, farashin da muke da shi da za ka je ka saya kasuwa, shi za ka saya. Mu za mu muka sauƙin wasu abubuwa a kasuwa. Zuwa kasuwa haka za ku biya tasi, kuma sungullan kayan yadda kake tunani an ne ya maka sauƙi ba zai ma sauƙi. Akwai ha'incin da zai maka shi. Mu a nan muna ƙoƙarin mu yi yadda ya kamata, har mu tallafa da wasu, har mu ɗan taimaka da wasu. Abu ɗaya nake jan hankalin iyaye Hausawa, community mu, mu Hausawa, wato mu zamto ba wai ina yi kayan mu, amma mu Hausawa mu yi wa kanmu kishi. Za ka ga da yawa sai su guje ka, je su sai a da nisan mu. Yau ko da za mu sai da kaya a matsayin 'yan kasuwa, in Hausawa za su tunani, za su tallafa mana domin sauƙi ne a wajensu. Za ka zuwa kasuwa, ka yi tafiya kasuwa, a yi su ka. Za ka zuwa kasuwa, ka yi wayanka, za ka je ka wahala ana ture ka. A nan ba wahala, a Sutel za ka zo a hankali mu yi saving ka kuma baka farashi mai kyau.
Kuna tallafa wa iyaye wajen sanar da su wannan ake buƙata, ɗaki kaza, domin akwai iyayen da suke da matsalan wannan.
Sosai muna tallafa musu, don saboda muka zo mu ta ɗaya ba kamar annaba, shi an ne kuɗi yake so. Mu za mu gaya ma gashi, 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 ga wanda ya kamata ka fara da shi, gashi, gashi, gashi. Kasuwa, shi ɗan kasuwa kuɗi yake so an ne. Abin da ma ba shi ba ne zai ce maka shi, don ka ɗauka ka tafi ba da kuma da shi ba.
raba shi
Daidai gwargwado. Wane a ɗau wannan, wannan da wannan, wannan yaro je soma sukulu. A sannu ɗaya biyu, ɗaya biyu, kana wuce kana saya, za mu ba ka. Ka sai kaya a wajen mu, ko da ba shi ba ne ka koma gida. In ka dawo da kayan, ka ce mana ba shi ba ne, za mu ba. Har irin tallafin da muke bayarwa.
Gaskiya yake. Mun gode.
Allah ya taimake mu, ya ba mu kuɗi mu rubuta yara a makaranta sukulu, domin inscription la rentrée scolaire ya zo yanzu nan, dudu ma bai semaine ba. Allah dai ba mu sauƙi. Allah dai ba da sana'a mai albarka. Allah kuma ya albarkaci yara, ya ba su ilimi mai albarka, mai amfani, mai amfanarwa. Haza wassalam.
Akwai taimakon da manya suke yi wani sa'i, suna ɗan tallafi da kaya. Kuna jin daɗin irin wannan domin a ƙara ko kuma?
Eh, muna murna, muna farin ciki an taimaka mana da su kaye, domin suna bayarwa kan in shekara in sukul ya dawo ko ya ringi kwana 4 hakan nan ko samedi haka, sukan kira yara su rarraba musu kaye, su addu'a, su duk su crayon, su règle, suna taimakon iyaye da gaske ƙwarai. Muna jin daɗi, muna murna kan sun taimaka, Allah ya albarka, Allah ya ba da abin kuma taimaka ma yara da iyaye.
Wani irin kira kike yi wa wayansu da ba su fara taimako ba, suna so su yi taimako?
Waɗanda ba su fara taimakon nan ba, mu dai muna ta addu'a, muna roƙon Allah kuma Allah ya taimaka, Allah ya sa su ma su taimaka, kuma Allah ya kawo su su ma su taimaka ma talakawa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wallahi gashi nan muna ta ƙoƙarin tanaji akan yara. Allah, amma mu dai muna irin ya namu ne dai. Don Allah, 'yan uwa abin ƙauna, waɗanda suka saba taimaka wannan, don Allah muna jiran su su fito su taimaka mana, domin yaran nan ba mu kaɗai ba ne. Yaran nan na kowa ne, in suka zama abin kirki mu duka ne. Muna so a taya mu da addu'a kan waɗannan yara. Mu taimako kawai muke nema. Yauwa, na a taimaka mana akan yara, maganar rentrée. Allah kuma ya sa a koma lafiya. Allah kuma ya albarkaci dukkan 'ya'ya gabaki ɗaya. Allah ya shirya mana zuri'a duniya wa lahira. Wayanda suka kauce hanya, Ubangijin Allah ya karkato mana da su. Yawwa, domin mu ƙoƙari muke ta yi, ba dare ba rana, mu addu'o'i muke akan yara. Allah ya albarkaci dukkan zuri'a. Masu taimaka mana kuma, Ubangijin Allah ya ƙara musu, su zo su taimaka mana. Muna jiran su, ga mu nan muna nan muna ta fafatawa shirye-shiryen komawa sukulu. To Allah ya ba mu sa'a da rabo. Salamu alaikum.
To, assalamu alaikum. Godiya mai yawa ga Canal Hausa da kuma ma'aikatanta gabaki ɗaya. Wannan abu ne wanda yake mun saba, wanda ko muke a kowane lokaci, a kowane shekara. Abin da za mu gaya ma iyaye cewa rentrée ya zo. In dai muddin muna wajen da yara za su zo sukulu, in Allah ya yarda, yadda muka saba taimakawa cewa yara ya sun shiga sukulu, ko ba kuɗi daga baya su zo su biya, insha Allah haka za a ci gaba da yi. Ba za mu yarda yaran mu su saura a gida wai don babu kuɗin da za a biya sukulu. Ba za mu ɗauki wannan ba, ba za mu yarda kuma da wannan ba. An yi sukulun saboda wa? Saboda yaran Hausawa na Biscuiterie. Kada yi sukulu a Vogada saboda 'yan Vogada ne, an yi a Vombi saboda 'yan Vombi ne. To, Ekudu me sacin ga saboda 'yan Biscuiterie, saboda kuma wannan anguwa aka yi shi. To mu ko muna iya ƙoƙarin mu. Da a ce abu ne da za mu yi mu samu kuɗi, wallahi da mun bari don ba kuɗi. Mu dai mu ga yaran mu na cikin ɗakin sukulu kuma ba damun su, ba koran su, ba damun iyaye. Amma mu kuma maza ta shashin mu, don Allah, don Annabi, mu ƙoƙari mu bar ma mata nauyi. Don duk taron da ake yi a dukkan sukulu da yake wannan arrondissement nan, ina yawo, ina gani. Da an ce da akwai taro na parents d'élèves, duk abin da za ka zo ka gani majorité mata ne. Mazan ba su nan, sun sake musu linzami. To don Allah mu rinka taimakawa, muna ƙoƙartawa. In ba mu zo yau ba, mu zo gobe, in ba mu zo jibi ba, enseignants su san mu, su san mu ne iyayen yaran nan, mu ne kuma mazajen wannan matan da suke zuwa. Zai ƙara musu ƙarfi kuma da respectin mu gabaki ɗaya.
Wani kira kuke wa iyayen yara da suke gidaje, wayanda sun jiki suna ganin cewa akwai tsadar rayuwa?
To wannan maganar tsadar rayuwa duniya ne gabaki ɗaya. Ba Kamaru ba ne, ba Chadi ba ne, ba Najeriya ba ne. Tsananin ko ta ina ne ake yi. Abin da za mu yi abu ɗaya ne, mu haɗa da addu'a. Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi, don Ubangiji ce duk tsanani maganin shi addu'a. Duk tsanani maganin shi addu'a. To mu riƙe addu'a, shine makamin bawa. Kuma cikin addu'an nan da muke yi, za mu lura cewa komai namu dai a cikin zangon nan, wallahi da daɗin ba daɗi, ana zama, ana ci, kuma ana zama lafiya. Abin da za mu nema, Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Allah ya ƙara ma anguwan nan zaman lafiya. Ubangiji Allah ya kawo mana haɗin kai da rufin asiri. Mu tashi kuma mu tsaya rentrée nan gabaki ɗaya, mu ga cewa yaranmu na ɗakin sukulu.
Kar a bar ma wannan, a sake ma wannan, a sake ma wannan, mu haɗa hannunmu gabaki ɗaya. Yadda 'yan jaridan nan suke yi, mu muke gani abin da suke yi, su ma suna zuwa sukulu tare da su ake yi. To yadda su ma suke, mu duka mu haɗa kai, mu haɗa hannu da ƙarfe. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a a soma wannan karatun lafiya kuma a gama lafiya. Wanda za su jarraba, Ubangiji Allah ya ba su sa'a su samu jarrabawa. Wassalamu alaikum.
Ta fama da shi kawai haka. In mutum ma zuciya ya tsinkewa kawai yake. Allah. Gaskiya ne. To alhamdulillah, muna fama dai haka. Ba za mu tsayar da lokaci ba, sai ya iso.
Gaskiya.
Wallahi.
Akwai tallafe-tallafen da ake, kuma kuna ganin abin yana zuwa gare ku, kuma kuna jin daɗin irin wannan tallafi yana ƙara?
Tallafin nan ni ban taɓa ganin shi ba. Ni kafin na kamar taɓa samun tallafi ba.
Ko yaran suna gani?
Ko sun samu wani ba su taɓa gaya min ba, amma ni kan ni kaɗai kawai ce tallafi.
Amma an taimaka, za ka san an taimaka.
Eh, to ni kan ba taɓa ce ne a zo shi dai kai babu.
Kai, to wani irin kira kuke yi wa waɗanda za su iya taimakawa?
Kuma yaran duk su ana yi can. In dai su kan sun san cewa ne mun tara yaran ɗin, ina so ko ɗin kayi biyu yana ya yi dai, ko da guda biyu ne. Samu ɗan kayi na miƙa mun ka ce ga shi wannan abu a ba yara, ya yi taimakon ya yi. Amma shi da mutum ka san shi, ya san ka, ya fi ka waye, amma shi kalle ka kawai ka ta fama. Wallahi haka muke ta fama da shi, mu tafi kawai haka.
To masu kallo, kun saurari yadda abin take kasancewa a kan rentrée scolaire. Kun ji kuma bayani daga bakin iyaye waɗanda suke shirye-shirye, tanade-tanade na mayar da yara makarantar boko a wannan shekara. Kun ji kuma bayani daga gurin malamai waɗanda suke faɗakarwa game da neman ilimin yara a addinance. Kun ji bayanin iyaye. Yanzu kuma muna tare da Amadu Baban Kamar, wanda kuka fi sani a fannin matasa a cikin zangon Briqueterie ma Yaoundé 2 gabaki ɗaya, fannin siyasa da kuma fannin al'adu. Mukan gan shi a cikin abin da ya gano matasa, yakan kawo nashi gudunmawa, yana intervention. Yau kuma za mu masa tambaya game da rentrée scolaire, wanda iyaye suna fuskantar tsadar rayuwa da kuma sun sa hankali suna kula, suna jira ko shugabanni na siyasa da kuma shugabannin gargajiya da na al'adu wanda za su iya tallafi, me za su yi musu yau. Baban Kamar, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, yau rentrée scolaire ya gabato, za a shiga rentrée scolaire 2024-2025. Ana tanadi yadda za mu mayar da yara sukulu, abin kuma muna ganin kamar yana da sanyi. Ko me za ka iya faɗa mana game da shirye-shiryen tanadin wannan koma yara makaranta?
Eh, wallahi Yakuba, ka zo ka yi mini tambaya, kuma tambayan da ka yi mini na jima ina tunani akan wannan magana. Saboda Yakuba, yau nan mun kai a anguwanmu iyaye sun ji tsoro. Kana ji ba? Iyaye kuma ba su da ƙarfi. Saboda sana'an da kake yi, albashin da ake biyan ka baya permitting ka ka biya ma yara wato makarantu wanda zai iya musu amfani, ko kuma kai ka saya musu wannan kayan makarantu. Sai elite wayansu suna fitowa su yi rabo. Ni she in ce maka ba rabo suke ba, riya suke yi. Kana ji ba? Yau nan Yakuba, idan kana da abu da za ka iya taimakawa, da ka haɗa yara 100 ka raba musu abin da bai amfane su ba, gara ka kira yara 10 ka raba musu abu, ka taimaki famille 10. Ni a nawa gani, kana ji ba, ni na ga duk wani wurin rabo da nake tafiya a garin nan, duk wani wurin rabo da nake tafiya ake yin rabo, a koyaushe na dawo baka taɓa ji na kira na yi yabo ba, ko kuma na kira wato na ce wane kaza ya yi abin da ya ratsa ni ba.
To me yasa?
Eh, domin har yanzu ban samu wanda ya ratsa ni ba. Ni gani nake riya suke.
Yau nan ne mutum ne ya zo da abu na rabo, yaro ne, iyaye ba su da ƙarfi, sun ɗauki kuɗi jaka 150 sun biya ma yaro sukulu. Kai albashinsu da ake biyan su ma wataƙila jaka 70 ne. Sun yi ɗan, wato ɗan yara a ce sun ɗan cire wani abu a gefe, sun samu sun haɗa sun biya ma yaro sukulu. To ba su da kayan da za su sayi wayannan kayan da za a yi amfani a makaranta. Kai ɗan siyasa ko kuma ce attajirin anguwa, ka ce kai bari tallafa ma talakawan anguwana waɗanda suke cikin buƙata a wannan wuri. Ka ɗauki kaye guda biyu ka ba ma wannan, ka ɗauki biyu ka ba ma wannan, ka haɗa mutane 100 ka raba musu, baka taimaki kowa ba, ka gane ba, ka yi musu riya ne.
Kai a ganin ka ya kamata a ce an ɗauki mutane 10 an ba su, an ɗauki nauyin kayan su na gaba ɗaya na wannan shi?
Eh, wato abin da ya ci a yi, sai a duba a masu buƙata ko wa'inda suka fi buƙata.
Gaskiya.
Eh, sai a auna a ga waɗanda suka fi buƙata, kana ji ba, a ga waɗanda suka fi buƙata, a taimaka musu, a ɗauke su, a saya musu waɗannan kaya domin su yi amfani, saboda su samu amfani. Wani abubuwan da nake gani ma ya uba, sai zama na rabon din ya zama abu ne na dangi. Sai ka ga dangi na rabo, ka ga ɗan wani attajiri a ciki, su ake ba ma wayannan rabo, su ake ba ma wayannan rabo. Wayannan abubuwa shine ke ɗaure mini kai.
Da farko, wani irin kira za ka yi wa su masu rabo? Sannan kuma na biyu, wani irin kira za ka yi wa talakawa mabukata waɗanda suke jira a tallafa musu?
Eh, abin da zan gaya ma masu rabon dai magana biyu ne. Akwai attajirai, akwai 'yan siyasa. Abin da ɗan siyasa ya yi dole ya nuna, saboda in bai nuna ba gaba za a tambaye shi me ka taɓa yi. Eh, to idan ɗan siyasa ma ya zo zai yi, ko ɗan siyasa zai iya yin abu saboda Allah. Kana ji ba, zai iya yin abu saboda Allah, ya rage riya a ciki. Domin damuwar ma kamun a ce a yi maganan ko siyasa, a yi maganan komai, mu musulmai ne. Ka gane ba, musulunci kuma ta nuna mana yadda ake kyauta. Amma da yake wannan ta fannin siyasa ne za a nuna, saboda wato gaban an zo a siyasa, kaga mu ne muke tambaya me ka taɓa yi, to dole su ma su bar shaida. In suka zo barin shaida, ya zama sun yi abu wanda ya taimaka. Attajiranmu kuma, abin da zan jawo musu hankali, kullum ana magana communauté mu a nan yana nan a baya. Communauté mu baya nan a baya. Communauté mu shine ma ya ci ya fito a gaban kowane communauté, saboda yaran mu kaga suna karatu na addinin musulunci, suna karatu na zamani na nasara. Ka gane ba, mu ilimi biyu muke tafiya da shi.
Kafin ka je ka amsa min ɗaya tambaya na talakawa, ganin cewa ƙungiyoyi na al'adu suna da yawa, ƙungiyoyin da suke yaɗa suna ce suna taimako a kan marayu da sauransu, ƙungiyoyi suna da yawa a cikin al'ummarmu. To kuma wannan lokacin da za a yi rentrée scolaire, marayu da sauran nakasassu wanda ba su da dalili suna da yawa, ko ba a ganin manifestation association din. Me za ka iya ce mana game da waɗannan ƙungiyoyin da suke cewa suna yi amma kuma ba a gani?
Eh, wayannan ƙungiyoyi gaskiya wayanda suka ɗauki nauyi za su kula da marayu, suka ɗauki wannan nauyi, su san nauyi babba suka ɗora ma kansu. Domin Allah da kanshi ne fito ya yi magana akan maraya, a tausaya musu. Kana ji ba, yau nan idan i zamana kai ma kanka wato baka da moyen rayuwanka, kana ji ba, kai kanka ɗan fama ne, ka je ka ɗauki wannan nauyi na marayu, ka san komin yaya, ka san komin yaya ba za ka saba musu. Eh, domin za ka je ka ɗauko da sunansu, kai ma da ka je ka ɗauko dai za ka cire naka, amma ba za ka iya musu adalci ba, saboda kai ma kana cikin buƙata. To kaga wannan kai ka saka ba za su iya tafiya su nemo taimako ba, domin an san akwai wanda ya wuce gaba na ɗauko taimako ya taimake su.
To mun gode Baban Kamaru, wani irin kira kake wa talakawan mabukata kuma da kuma marayun da suke kallo suna ji?
Eh, maganar da zan yi ma talakawa abu ɗaya ne, mu tashi, mu tashi tsaye, mu tashi tsaye. In muka tashi tsaye, farkon abu économie ne. Wato komin abin da kake samu, ka yi économie a wannan abu. Ya zamana shi dai a cika maka ba dai a baka ba. Abin da zan kira daga talakokinmu kenan, mu tashi tsaye, ya zamana mu ma muna da économie, sai dai a cika mana. Ba wai ya zamana muna zaune jira muke yi A yi mana ko kuma a ba mu ba. Farkon abin da za mu fita cikin matsalan da muke ciki kenan, shi zan yi musu kirari.
To mun gode Amadu Baban Kamaru, mun gode, Allah ya saka da alheri da wannan gudunmuwan da ka kawo mana. Masu kallo, a nan za mu dasa aya ga wannan shiri, sannan mu ce muku muna godiya ga dukkan iyayen da suka kawo gudunmawar shawarwarin su da kuma suka faɗa mana menene bukatun su, matsalolin da suke fuskanta game da mayar da yara makaranta. Kun sani an ce yara mu kai su su nemi ilimi ko ta wani fanni, domin shi ne zai iya taimaka ma rayuwarsu na baya kuma rayuwar mu iyayen din gaba ki ɗaya insha Allah. Masu kallo, a madadin waɗanda suka kawo gudunmawa wannan shiri ta zo muku, ni da Habu, ni Yakuba Yaya tare da Abubakar wanda kuka sani da Saviola, muke ce da ku haɗuwa wani sabon shiri a Canal Hausa.